Muke faɗa cewar wato dafa'i gaɓoɓi ne da shi. Saboda haka to kuma ba iya faɗa muke a baki ba, in muka faɗa kuma muna zuwa mu ba da kowane irin nau'i. Da yawa idan za mu yi maganan dafa'i, mukan faɗi cewar shi dafa'i wato jiki ne mai gaɓoɓi da wato kowace gaɓa take buƙatuwa izuwa kowace gaɓa. Muke cewa in ana so a ga tasirin dafa'i, dole ne a riƙe al'azkar safe da yamma, da kuma azkar na kowane lokaci ma da ake. Sannan baya ga nan kuma a samu a rubuta a sha, a yi wanka, wani a tofa a shafa a jiki, wani a dafa a ci, wani a yi hayaƙi. Haka muke faɗa cewar wato dafa'i gaɓoɓi ne da shi. Saboda haka to kuma ba iya faɗa muke a baki ba, in muka faɗa kuma muna zuwa mu ba da kowane irin nau'i saboda mutum ya yi ya gani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma an yi ɗin an gaggani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To yana daga cikin dafa'in da muka bayar mai ƙaranci a cikin wannan videos ɗin namu shine dafa'in ci, a dafa a ci. Yana da ƙaranci matuƙa da gaske. To don haka yau ina ɗauke da wani dafa'i na li'ilafi wanda ake dafawa a ci. Kuma wannan dafa'i insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a karya dukkan wani tasiri na mugun jifa da shauransu. In ana cewa ko jifan ki aka yi, mace ce ta kasa aure, ake da tabbacin jifa ta hanyoyi daban-daban, ko wanda yayi ya furta ya ce dama zai yi, ko ba zaki gani, ko ta ce zaka gani ba zan bari kayi aure ba, ko tunda baki aure ni ba kaza kaza da shauran irin wannan abubuwa, kuma abun ya zama ana ganin alamun tasiri. To in Allah ya yarda in aka yi wannan duk za a warware wannan matsaltsalin. Dafa'i ne babba, kuma da wake ake yi, wake ba, kamar yadda zan nuna muku yanzu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har abin da ya shafi kasuwanci, ana ganin kasuwanci ya tsaya, kasuwanci baya gudanawa yanda ya kamata, kuma ana da tabbacin cewar kaman ko akwai sa hannu ko kuma sha'ani na baki, duk ba yadda baya kasancewa. To me zaka yi? Zaka samu wake. Wannan shine wake, gashi nan wake ba. Saboda haka za a same shi. Idan aka same shi, za a sami gwangwani ɗaya. Mutum ɗaya idan shi zai yi, zai sami gwangwani ɗaya. Idan ya sami gwangwani ɗaya, to sai a rubuta masa li'ilafi ƙafa 313, li'ilafi ƙafa 313. Saboda haka idan aka rubuta masa sai ya wanke. Zai wanke da ruwan da zai dafa masa wannan waken gwangwani ɗaya. To sai ya dafa, amma ba a saka komai, ba a saka komai, daga rubutun sai waken. Saboda haka sai a dafa. In an dafa, mutum sai ya cinye. In ya iya cinyewa a lokaci ɗaya, normal. In bai iya cinyewa ba, ya iya ci daga baya kuma ƙara cinyewa, shi dai kaɗai zai cinye. To wannan in an yi, in Allah ya yarda za a bani labari mai daɗi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.